Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, muna tafa da rahoto na musamman a game da yadda mutanen gari ke ɗaukar makamai da hana idanunsu barci domin kare kansu daga hare-haren masu satar mutane a Najeriya. Yayin da ake ci gaba da samun ƙaruwar mayaƙan Boko Haram da ke miƙa wuya. Shin ko yaya hukumomi da mutanen gari a jihar Borno tushen ƙungiyar suke kallon wannan al'amari? A jamhuriyar Nijar kuwa, shugaba Muhammad Bazoum ya sha alwashin rufe hanyoyin da 'yan ta'adda ke bi su shiga wasu wurare a yankin Tilaberi na ƙasar. Sannan za mu leƙa wani gidan biki a arewacin Najeriya domin ganin yadda ake kamun ango, saɓanin kamun amarya da ƙabilar Nufawa ke yi. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a wannan makon ma shirin Taskar zai fara ne daga Najeriya. Yayin da matsalar garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ke ƙara ƙaruwa a arewacin ƙasar, jama'ar gari a wasu wurare sun ce ba su ga ta zama ba. Matasa da dama a wasu jihohin ƙasar suna mallakan makamai domin kare al'ummominsu daga mahara, saboda suna ganin jami'an tsaro sun kasa. Haruna Shehu ya haɗa mana rahoton akan wannan batu daga jihar Kaduna.
Awwal kenan lokacin da yake duba lafiyar bindigogin shi gabanin fita fatirin da daddare. Wani aiki da shi da wasu matasa suka shafe watanni suna yi. Suna daga cikin matasa 'yan sa kai da suke fita fatirin domin kare al'ummominsu daga hare-haren 'yan bindiga waɗanda suke bin mutane gida-gida suna sace su da sunan garkuwa domin kuɗin fansa. Ba za mu bayyana sunayensu na gaskiya ba saboda dalilai na tsaro.
Abin da ya sa na mallaki bindiga saboda in kare kaina da al'ummar unguwata, sakamakon gwamnati ta gaza ba ta iya mana abin da ya kamata.
Aliyu, wanda yake jagorantar matasa fatirin a wannan daren, ya ce ba su da zaɓi da ya wuce ɗaukan makami.
Aiki ne namu wanda ya zama mana dole mu fito mu yi shi. Domin aiki ne wanda ya shafi tsaron rayukanmu da na iyalanmu, tun daga kan abin da ya shafi ɓarayin shanu ya dawo kan 'yan kidnapping. Wannan shine babban matsalan da ya fitine mu a wannan area.
Jihar Kaduna ta kasance ɗaya daga cikin wuraren da aka fi fama da matsalar garkuwa da mutane a Najeriya. A 2020, kimanin mutane 2,000 ne aka yi garkuwa da su a jihar, a cewar gwamnati. Kimanin wasu 937 ne suka mutu a hare-haren 'yan bindiga a jihar. Nasiru Sani yana da ra'ayin goyon bayan matasa masu kare al'ummominsu bayan masu garkuwa da mutane sun kai mishi hari a gidan shi.
Kawai ni da iya abin da na sani, ina cikin ɗaki sai na ji motsi wajen misalin 12:20 ne sai na ji motsi. To motsin ne tunanin kamar ba wani abu ne, sai na kasa kunne, na ji motsin yayi yawa. Sai na leƙo, ina leƙowa kawai sai na ga mutane da bindigogi a cikin gidana su shida.
An yi wa Nasiru magani a wani asibiti a Kaduna bayan maharan sun mashi harbi kimanin biyar a jiki. Yayin da ake mishi magani a asibitin, yana kuma fafutukar ceto matar shi mai juna biyu da 'yan bindigar suka tafi da ita.
Sun tafi da iyalina tabbas. Sun nemi a ba su kuɗi. An ba su kuma wanda ya kai kuɗin sun riƙe, sun ce wai sai an ƙara musu kuɗi.
Daga baya 'yan bindigar sun sako matar Nasiru, ta kuma haifi ɗa namiji. Sai dai a wasu lokutan idan mutanen gari suka shiga kare al'ummominsu ta wannan hanya, ana cin karo da wasu matsaloli. Misali, a yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna, mahara sun kashe 'yan sa kai huɗu a watan Mayu. Sannan a jihar Niger, 'yan sa kai 30 ne mahara suka kashe a tashi guda a watan Yuni. Matasa da ke fatirin domin kare al'ummominsu sun ce a wasu lokutan suna samun makamansu ne ta bayan gida, saboda dokar hana mutane mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba a ƙasar. To sai dai a wasu lokutan ana samun matsaloli da bindigogin. Jafar ya samu rauni a hannun shi lokacin da bindigar shi ta tashi bisa kuskure.
Alhamdulillah, gara da ma hakan ta faru da ni, misali na samu wannan ɗin da a ce ina gida ne aka zo aka ɗauke ni. Dan da a ce an zo ɗauke ni a gida ne, to ba duk ba wannan shi za a riga faɗi ba.
A watan Agusta, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya yi kira ga mutanen gari da su ɗauki makamai domin kare kansu daga mahara.
Sai dai Kabir Adamu, masanin harkokin tsaro a Najeriya, ya ce barin fararen hula su mallaki makamai yana ƙara munin lamarin.
Hatsarin wannan mallakan makaman shine, na farko dai ba zai taimaka ma yunƙurin da gwamnati take ba don ta kawo ƙarshen irin wayannan faɗace-faɗacen. Duk lokacin da ake da makaman aka kai hari, to ɗayan ɓangaren ma za su ce za su ɗau fansa ko wani hari na ramuwar gayya.
A wasu wuraren kuma ana zargin 'yan sa kai masu ɗauke da makamai da wuce gona da iri. A jihar Niger, akalla Fulani 86 ne ƙungiyar Miyetti Allah ta ce 'yan sa kai sun kashe a watanni 4 na farko na wannan shekarar. Haka zalika ana samun irin waɗannan matsaloli a wasu wuraren. Gwamnatin jihar Kaduna dai ta ce mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba da mutanen gari ke yi ya saɓa wa doka.
Ba a yarda mutum ya mallaki makamai ba ba bisa ka'ida ba. Shi yasa ma wasu wadda idan suna ganin cewa rayuwarsu tana cikin barazana sai sun samu lasisi, sai ma an ƙirga musu alshashi. To abin da muke ƙoƙari shine ya zama wajibi al'ummomi duk wani wanda ba a yarda da shi ba a sanar da jami'an tsaro. Nan take insha Allahu za a ɗau mataki. Mu nan a jihar Kaduna ma akwai sashi na musamman wanda ana aikin awa 24, wadda ga zarar in ka bugo waya ka sanar da jami'an tsaro ga wani matsala, insha Allahu za a ɗau mataki.
To sai dai mutanen gari da dama da ba su da tabbas akan ko jami'an tsaro za su kai musu ɗauki a lokacin da suke buƙata, sun fi karkata ne ga batun kare kansu akan su bi doka. Haruna Shehu Mararraban Jos, taskar VOA daga Kaduna a Najeriya.
To madalla, sai kuma jihar Borno a Najeriya. Yayin da ake ci gaba da samun mayaƙan Boko Haram da ke miƙa wuya, hukumomi a jihar Borno, tushen ƙungiyar ta Boko Haram, sun yi wani taro da masu ruwa da tsaki a jihar da nufin tattauna makomarsu. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoto daga Maiduguri.
Gwamnan jihar Borno Najeriya Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce mayaƙan ƙungiyar Boko Haram 3,900 ne suka miƙa wuya, inda 900 suka miƙa wuya ne a jamhuriyar Kamaru.
Among these victims, quite a number of them are forcibly conscripted.
Gwamnan ya ce mafi yawancinsu an tilasta musu ne shiga wannan aƙida, inda wasu manoma ne da 'yan ta'addan ke amfani da su don yi musu noma. Inda ya ce gwamnati za ta haɗa kai da jami'an tsaro don bin diddigi da kuma yin abin da ya kamata akan waɗannan mutane.
Everybody here should be proud that he has contributed one way or the other to the peace efforts to where we are today.
Kwamandan rundunar soji ta Operation Haɗin Kai da ke birnin Maiduguri, Manjo Janar Christopher Musa, ya ce kamata ya yi kowa ya alfahari kan irin gudunmawar da ya ba da don samun zaman lafiyar da ake ciki a yanzu. Ya ce yana da tabbacin cewa babu wani wanda zai sake fatan jihar ta koma kamar shekaru 10 da suka gabata. Ga kuma irin bayanin kwamishinan shari'a ta jihar Borno, Barista Kaka Shehu Lawan.
Wayannan mutane sun zo an karɓe su da hannu biyu, kuma asalin 'yan jiha ne, 'yan ƙasar Najeriya ne. To yanzu dai bayan an tattauna an yi na'am da saranda da suka yi, kuma aka ce a karɓe su da hannu biyu, kar a yi kiyashi da su, sabili da a nema hanyar da za a yi sulhu. In wanda ya kamata a hukunta shi ne kamar inda dokan ƙasa ya kawo za a hukunta shi, kuma wayanda suka aka cuta ma sun fita suka ce su ma suna da bukatan su yafe, domin abin da ya wuce ya riga ya wuce.
Akan haka ne muka ji ra'ayoyin wasu mazauna birnin Maiduguri akan tuban da mayaƙan Boko Haram ɗin ke yi.
Yana da kyau da suka tuba suka zo su zauna da 'yan uwansu, saboda sun ga cewa abin ba wani abin da zai ƙara musu kuma zai kawo koma baya a jihar Borno da kuma Najeriya. Dama tun ba yau ba ana kira su tuba su zo a zauna. Muna tare da su, dama wannan abin ya zo ya faru suka shiga, kuma yanzu sun tuba sun dawo. Ya kamata yanzu gwamnati ta duk wanda ya tuba su neme su, su je su ajiye su a wani wuri, su duba tuba nan da gaske suka yi, tuba nan tsakanin su da Allah suka yi, tuba nan gaskiya ne ba su sake yin komai ba sun tuba. In aka tabbata an tabbatar cewa sun tuba tsakani da Allah ba komai, a bar su shiga cikin jama'a.
Gaskiya ni dai a yakan gwargwadon ƙarancin fahimta na, irin Karban da aka yi musu gaskiya bai dace ba. Da shike kullum muna ji daga bakin masanan tarihin duniya, ire-iren su sam ba za su ba sa tuba su bar irin ayyukan ta'addancin da suke yin ba.
Taron da ya samu halartar masu ruwa da tsaki, 'yan siyasa, jigajigan gwamnati, sarakunan gargajiya, malaman addini, ƙungiyoyin mata da kuma ƙungiyoyin 'yan jarida. Da ma waɗanda rikicin Boko Haram ya taɓa su. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
To masu kallo, shirin taskar ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga Washington DC. Gaba a cikin shirin za mu kai ku wani gidan biki domin ganin yadda ake kamun ango a al'adar Nufawa. Amma yanzu ga wannan.
Matasa a duniyar gizo yawo suke tamkar a cikin hazo, su shiga kowane lungu da saƙo domin sanin me duniya ke ciki.
Ka wayannan da suka gani a hannunsu wata duniya ce Allah ya kawo musu wanda ba a taɓa kawo musu mutane da aka yi a duniya wannan dama ba. To amma idan ka ɗauki wayan nan ka zama kawai abin da za ka riƙa kai dariya ka tare da kana sanin menene amfanin wannan abin zuwa gare ka ba, to lallai ka ga kana saurayi amma baka zauna cikin zamanin ka ba.
Shi dai yanar gizo yana da advantage da kuma disadvantage. Yawanci dai advantage din shi yafi yawa gaskiya. Social media ya taimaka min saboda business ina bani da shago. So social media dai nan ne shago na, nan nake zuwa in saka duka hotunan kayayyaki na, nan ne mutane za su gani su ce ga wanda suke so su zaɓa. Dan gaskiya inda ba yanar gizo ni da ban san zan yi business ba.
Ilmantarwa, nishadantarwa, faɗakarwa, ƙayatarwa, gogewa da kuma ƙara danƙon zumunci tsakanin juna na daga cikin abubuwan da matasa ke amfana da su daga duniyar gizo. Ku kasance tare da ni Shamsiyya Hamza Ibrahim cikin shirin matasa a duniyar gizo daga nan sashen Hausa na muryar Amurka domin sanin yadda duniyar gizo take da ma yadda za ka iya mai da ita a tafin hannunka.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a yau. Don duba tarihin yadda yankin yake a da can, mutum ya taso tun daga Sokoto ya shiga Borno ko daga Ilori ya isa Yola lami lafiya.
Allah ya ƙaddarce ni da cewa ni ɓarawo ne. Mun yi abubuwa na rashin arziki a ƙasar nan, daga baya ne Allah ya kawo shiriya. Ya kamata in zo in nuna ma gwamnati hanyoyin da za a bi a magance wannan abun cikin ruwan sanyi.
Shirin Arewa a yau zai riƙa zanta da jagororin Arewa, talakawa da kuma gwamnati. Shin za a iya samun bakin zaren gyara yankin? Ku kasance da ni Nasiru Adamu El Hikaya. Don sauraron wannan sabon shirin, ku kasance da Muryar Amurka, majiya kwakwara ta sayi har labaru.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya sha alwashin rufe hanyoyin da 'yan ta'adda ke bi su shiga wasu wurare a yankin Tilaberi mai fama da ayyukan 'yan bindiga. Shugaban ya sanar da hakan ne a wata ziyara da ya kai yankin na Tilaberi. Ga Yusuf Abdullahi ɗauke da rahoton.
Irin yadda al'ummar yankin Tilaberi da ke yammacin jamhuriyar Nijar ta tarbi shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum kenan a rangadin da ya kai a yankin Tilaberi a makon da ya gabata domin kawo goyon bayan ga al'ummar yankin da ke fama da matsalar tsaro shekaru da dama kenan, tare kuma da jinjinawa jami'an tsaro. Daga birnin na Tilaberi, shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum tare da tawagarsa sun ziyarci ƙaramar hukumar Sara Kwara da ɗaya daga cikin ƙauyukanta na Anzaru ya fi fama da hare-haren na 'yan ta'adda, al'amarin da ya tilastawa al'ummar garin yin gudun hijira zuwa babban birnin Tilaberi a watannin baya. Al'ummar dai ta garin Anzaru ta nuna farin cikinta game da wannan ziyara ta shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum.
Ba mu taɓa samun shugaban kasa wanda yake iko ya zo kasan nan sai yau. Kenan mun gode mishi. Mutum ne wanda in ya ba da alkawali yana cika shi.
A nan wasu ne daga cikin mazauna garin na Anzaru ke gudun hijira a ƙaramar hukumar Sara Kwara sakamakon yadda matsalar ta tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a garin na Anzaru.
Iri go ga taabi. Zana ka han se sakunda huru iri bongo.
Ta ce muna cikin wani mawuyacin hali sakamakon wannan matsala ta tsaro, ko abinci ba mu kawo a nan ba saboda fargaba.
Iri go ga kani ganji, iri go ga hoy ganji. Iri ŋwaaray go iri se, iri si du ga goro koyra ra ga duru sokiri mu ŋwa.
A wannan dokar daji muke kwana kamar yadda kake gani, kuma dukkanin 'ya'yanmu sun kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro.
Cino no da zari no iri dedan sajo ra iri cindai matakan ni gadda yawo yadin no igo saji fimbora da.
Wannan matar na ɗaya daga cikin waɗanda suka rasa 'yan uwansu sakamakon hare-haren da 'yan bindigar ke kaiwa a garin na Anzaru.
Koyra yaŋo hane yingare hinka ikulu ngey safai ca kayandi ni har jingara burai wai te i sallam gai mai to kai gai wal raka hinka te sujuda i gori go tayya no ni ka zumbu iman kana kolbo
Ta ce al'amarin ya faru ne a lokacin sallar isha'i kuma a masallatai biyu ne aka kawo hare-haren. A wannan karon ba su zo saman babura ba kamar yadda suka saba yi a baya, a ƙasa suka zo.
A nan take kuma suka hallaka mutane 17 suka kuma jikita shidda. Shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum a wannan ziyarar da ya kai a ƙaramar hukumar ta Sara Kwara ya ɗau alwashin magance wannan matsalar ta tsaro da yankin na Tilaberi ke fama da ita tun daga tushe.
Muddin babu soji a iyakan nan tamu, muna da matsaloli, amma babban matsala wanda ita ce na shaida majama'a yadda muka gane abun, matsala ce ta da bamu da sojawa da suka mamaye komin ta Ayorou. Ita ce koha wanda ita ce 'yan ta'adda suke bi su zo nan Lanzuru, su zo nan Anzuru su yi aika-aika. To matakan da za mu ɗauka, mu rufe ma 'yan ta'adda hanya ta shigowa.
Wannan ziyara da shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum ya kai a yankin na Tilaberi da ke iyaka da ƙasar Mali da kuma Burkina Faso ta biyo bayan wacce ya kai a yankin Difa da kuma Maradi, waɗanda su ma ke fama da wannan matsala ta tsaro. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Madalla. Yayin da Amurka ke ci gaba da ƙoƙarin daƙile yaɗuwar nau'in COVID na Delta, Shugaban Amurka Joe Biden ya ba da sanarwar ƙara yawan allurar rigakafin cutar a ƙasar a wani matsayi na ɓangaren ɗaukar matakan gaggawa don kawo ƙarshen cutar. Wakiliyar Muryar Amurka a fadar White House, Patsy Widakuswara, na ɗauke da rahoton.
Nau'in Delta na COVID-19 yana ci gaba da kashe dubban Amurkawa kowane mako. A wani ɓangare na sabon yunkurin kawo ƙarshen cutar, Shugaba Joe Biden ya ba da sabbin umarnin allurar rigakafi ga ma'aikatan manyan kamfanoni, ma'aikatan kiwon lafiya da ma'aikatan tarayya.
The Department of Labor is developing an emergency rule.
Ma'aikatar ƙwadago tana bullo da tsarin dokar ta ɓaci don buƙatar duk ma'aikatu da ke da ma'aikata 100 ko sama da haka don su tabbatar da cewa an yi wa ma'aikatansu cikakken allurar rigakafi ko nuna shaidar ba su ɗauke da cutar aƙalla sau ɗaya a mako. Wannan shine matakin Biden mafi tsanani kawo yanzu na yi wa Amurkawa allurar rigakafi tare da cin tarar kusan dala 14,000 ga ma'aikatu da ba sa bin ka'idar. Masana cututtuka suna goyon bayan wannan mataki.
We've been in a war against this COVID and so
Mun kasance muna yaƙi da wannan COVID-19 kuma ya zuwa yanzu muna da 'yan sa kai, wato mutanen da suka ba da kansu don karɓar allurar rigakafi. Amma ga nau'in Delta dole ne mu samar da taftarin tabbatar da an yi wa kowa allurar rigakafi. Shirin yaƙi da cutar na Biden na iya shafar akalla Amurkawa miliyan 100 a cewar fadar White House, amma wasu sun ce umarnin allurar rigakafin zai kawo rabuwar kai kuma ya saba wa kundin tsarin mulki.
Biden today has made clear
Biden ya bayyana wa ma'aikatan Amurka da 'yan kasuwa cewa shi ne babban abokin gabansu. Shirin Biden ya hada da sanya buɗe makarantu, ƙara gwaji da buƙatar abin rufe baki da hanci da farfaro da tattalin arziki, inganta kulawa ga marasa lafiyar COVID-19 da bayar da allurar booster ta coronavirus bisa ga shawarar cibiyar CDC.
We bought enough boosters, enough booster shots, and the
Mun sayi isassun allurar rigakafi na yi wa mutane ƙari, kuma ana tsafiyar da tsarin rarraba ta. Da zarar an bayar da izini aiki da su ga waɗanda suka cancanta, za su iya samun allurar ta booster. Hukumar Lafiya ta Duniya ta buƙaci ƙasashe masu hannu da shuni da su dakatar da yi wa mutane rigakafi na booster har zuwa ƙarshen shekara. Fadar White House ta ce za ta iya yin duka biyu, samar da rigakafi na booster a gida da kuma taimakawa samar da allurar a duniya a lokaci guda.
The question isn't, can the United States do both? It's really
Ba wai maganar ko Amurka za ta iya yin duka biyun a lokaci guda ba ne. Tambayar ita ce, ya kamata Amurka ta yi duka biyun? Domin ga duk mutumin da ya sami allurar rigakafi a Amurka ko ta booster, akwai mutum ɗaya da ba zai sami allurar ta farko ba a wani wurin. Biden ya ce Amurka ta ba da gudunmuwar allurai miliyan 140 ga ƙasashe sama da 90. Zai sanar da ƙarin tsare-tsare don taimakawa allurar rigakafi a duniya a watan gobe.
Kamun amarya wani ɓangare ne na bikin aure a al'adar Hausawa. Shin ko kun san cewa a al'adar wata ƙabila a arewacin Najeriya ango ne da kanshi ake makamu? Kada dai in ja ku da nisa, bari na haɗa ku da Baraka Bashir da za ta nuna muku al'adar kamun ango da ƙabilar Nufawa ke yi.
'Yan
Uwan ango kenan a lokacin da ake ƙoƙarin fara kamun ango a al'adar Nufawa. Kamar yadda mafi akasarin al'adar arewacin Najeriya, mata ake yi wa kamu a lokacin aure a yanzu, akasin haka ne ya faru a wannan aure na Nufawa. Kai lefe kamar yadda ake yi a ƙasar Hausa baya daga cikin al'adun Nufawa. A al'adar Nufawa ana ɗaurawa ango da abokansa zani, sannan a yafa musu wani zanin a matsayin mayafi, sai a feshe turare, ma'ana an gudanar da kamun ango. Da zarar an kammala haka, sai a zaunar da su kan kujera a fara waƙoƙi da liƙin kuɗi. Jim kaɗan sai ango ya tashi ya fara rawa da sauran 'yan uwa.
Sa lalli ne na ango. Sa lalle ne na ango, yanda ake sa lalle na mata shine sa lalle na ango na gargajiya kenan, shine muka yi shi kenan. Ya fita daga ɓangaren goro ya zama mai mata kenan. Wanda bai yi wannan ba sai mu ce bai yi daidai ba a gargajiya.
Muhammad Kabir Yahaya, abokin ango kuma Bafulatani, ya ce wannan baƙuwar al'ada ce gare shi.
Ɗaura zani da aka yi mana yau, gaskiya na same shi baƙo garibi a rayuwata. Ban taɓa zuwa wani wuri da na tsinci kaina a irin yanayin da na tsinci kaina a yau ba. Tun daga farkon cewa wai za a samun zani a ɗora min, na fara tunanin to ni mace ne. Kuma aka zo aka yafe min mayafi, kuma aka ce in yi rawa. Wannan al'ada ce wadda baƙuwa ce a wurina ƙwarai, na ji daɗin ta ƙwarai.
Bayan kammala kamu, wanda tuni aka ɗaura auren amarya aka kai ta gidan iyayen ango, sai ita ma a yi wata al'ada ta buɗar kai, amma ba wadda aka saba gani ba. Umma Sallama Adamu Idris, abokiyar wasan ango, ta yi bayanin al'adar buɗar kai.
An bani amarya a hannu, ni ma kuma na ba da saboda distance ɗin unguwanmu da nasu. To kuma na ba da tukuicin zani a matsayina na yar ango da aka bani riƙon amana na amaryarsa a hannu.
Mun kuma tuntuɓi sashen koyar da harsunan Najeriya ta Jami'ar Bayero ta Kano, inda muka zanta da Dr. Maryam Mansur Yola na ko ƙasar Hausa ana kamu ga maza, sai ta ce.
Har yanzu Hausawa akwai inda ake yin kamu. Zamani ne yasa aka rage. Fulani suna kamu da nono, a sa wa namiji nono, a shafa masa nono a jikinsa. Yawanci da akan yi ranar Alhamis, daren Juma'a, daren sanda za a yi ɗaurin aure. To su ma Hausawa su kuma turare suke sawa. Gaskiya a al'adance, a al'ada ta asali ta farko, Hausawa muna da al'adar kamun maza.
Daga ƙarshe dai ana jan hankalin amarya da ta yi biyayya ga miji da dangin mijinta. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
To madalla, masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, shin menene ra'ayinku a game da sabuwar buƙatar ciwo bashin kimanin naira tiriliyan 2.2 da shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar wa Majalisar Dokokin ƙasar? Ilyasu Ibrahim Kedi Ɗanbushiya ya ce ni ba wai bana so a ciwo bashi ba ne. To amma matsalar ita ce mu talakawan Najeriya ba ma ganin komai na ci gaba a ƙasarmu, kuma babu abin da jiya ta yi ballantana yau. Kaka Alhaji Bukar Gursuma da Masak ya ce an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Mun daɗe muna jin ana ciyo bashi, amma sai dai mu gani a jaridu da gidajen rediyo, amma ba wai a aikace ba. Sule Dudu Ƙofar Marusa ya ce ina goyon bayan karɓo wannan bashi domin muna da yaƙinin ba aljihun shi yake sa kuɗin ba, kuma muna ganin yadda yake aikace-aikace da kuɗin. Aisha Usman Sale ta ce ai talaka a Najeriya ba shi da wani ra'ayi in banda a ranar zaɓe a bashi sabulu ko naira 500 shi kenan amfaninsa. Abba Muhammad ya ce idan aka duba ina bashin da aka riga aka karɓo ya shiga, wani amfani ya yi wa talakawa? Babu ko ɗaya, suke amfani da kayansu, saboda haka bana goyon bayan ciwo bashi gaskiya.
Wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. A ɓangaren wasanni kuma, an fara gasar tsere da takalmin taya ta ƙasa karo na uku a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a Kinshasa. Yayin da a halin yanzu a Bukavu da ke gabashin ƙasar, matasa da yara suna ƙara nuna sha'awar wannan wasa.
Duk da suna fuskantar matsalolin kayan atisayen wasan domin inganta kansu. Ga fassarar rahoton Ernest Muhero.
A wannan wuri da bai da nisa da gidan waya na Bukavu ne, masu wasa da takalmi mai taya ke amfani da babbar hanya don yin atisayensu na wasa da takalmi mai tayar. Daga cikinsu akwai ƙwararru a wannan fanni da ke ƙara wa sauran ƙwarin gwiwa.
Ça nous aide vraiment.
Lalle yana taimaka mana, musamman matasa, kada mu zaman banza, kada mu tsunduma cikin abubuwan da ba su da mahimmanci. Lokacin da muke wannan wasan, dole ne ba za mu sha barasa ba ko taba sigari. Dole ne mu samu lokacin yin horo. Dole ne mu samu ƙarfi kuma mu mayar da hankali kan wannan wasa. Saboda haka matasa na buƙatar wannan wasa. Hakan ya sa muna da abin yi lokacin hutun makaranta, musamman lokacin da babu ayyukan makaranta. Yana taimaka mana da yawa kuma yana ɗauke da fa'ida mai yawa a nan Bukavu, ganin yadda aka yi watsi da matasa. Ga waɗannan ƙananan yara maza da mata, wasan da suka gano a talabijin ya zamto wani abin nishaɗi na gaske. Kocinsu ya gamsu da ƙaruwar sha'awar da wasan ke samu a birnin Bukavu.
C'est une nouvelle
Wannan sabon shiri ne na Bukavu, amma kowa zai iya koya. Yana buƙatar ƙarfin hali. Muna ilmantarwa da ƙarfafawa duk wanda ke son shiga wannan wasan. Muna aiki akan gasar marathon, amma kuma muna yin horo kan sauran wasanni.
marathon.
Ƙungiyar wasan tsere takalmi mai taya ta Bukavu, wacce aka kafa a shekarar 2020, ta yi kiran ga a gina mata katafaren filin da ya dace don yin wannan wasa da kyau, kuma tana kira ga masu hannu da shuni da su nuna sha'awa da saka hannun jari a wannan wasa.
Nous sommes vraiment déterminés.
Mun ƙudiri aniyar sa ido kan matasa, mun kuma ƙudiri aniyar ƙarfafa matasa su yi amfani da basirarsu a aikace. Amma muna da matsalolin ababen more rayuwa. Akwai ƙarancin hanyoyin kwalta, muna wahalar samun kayan aiki. Yawancin matasa suna son koyo amma ba su da kayan aiki. Muna gayyata hukumomin gida da na waje da su ba da kansu don wannan aiki da ke kula da matasa. Cikin waɗannan 'yan wasan, wasu sun wakilci kudancin Kivu a babbar gasar wasan tsere takalmi mai taya na ƙasa, wanda aka yi daga ranar 9 zuwa 11 ga watan Satumban nan a birnin Kinshasa.
To masu kallon mu, a nan za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana so a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da duka waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Zahra Aminu Fage daga nan Washington DC nake cewa ku huta lafiya.